Kaji mutum ma yana cewa eh, ni mahaukaci ne, na tsira ma uwar shi bura. Duk kuma wanda ya zo zage ni, uban ya kifa ma uwar shi kutuma dan mai cin uwarku. Ni ban raga ma kowa ba. In dai Allah ne ya yi ka dan gindin uwarka, in ka raga mun, Allah ya tsine ma ga tambabarku da ta aiho ka dan mai cin uwarka. Kare mun kallo dan mai cin uwarka. Baka da lafiya ne? Muna tara dukiyan ana zuwa ana ƙona ɗaya kun cikin dun uwarku, manya manyan arewa. Kun ganni da lafiya na an mai da ni zarare, yana cikin tumbabar ku dan mai cin uwarku duka. Kai dukan ku manya manyan arewa, Allah ya tsine muku albarka. Wanda ya fasa sawa a kama ni, Allah ya tsine magatan uwar da ta haife shi. Dan mai cin uwarku, ubanku ya hau kura, uwarku tana tura shi dan mai cin uwarku. Kuma ba za mu daina neman halak ba wallahi. Neman halak yanzu muka fara. Dan halak ka fasa, wanda ya fasa Allah ya tsine mai albarka. Sa ana ƙona mana dukiyar mu, ya akai ne? Ko mu ma barayin ake so mu koma ne dan mai cin uwarka? Eh, sai na ci gindin uwar manya manyan arewa dan gutsun uwarku. Ya aka yi ne dan mai cin uwarku? Wai ya ne? Kai manya manyan arewa, ya ne dan mai cin uwarku? Ka duba ido na, yini ne ban sha ruwa ba, ban ci abinci ba. Ka duba yadda na koma wani dodo. Ni mutum ne, gashi kaga an mai da ni dodo ƙarfi da yaji. Ya ake aka ne? Wannan wace irin rayuwa ne? Manya manyan arewa, za ku ci gindin uwarku fa, tun mun san da sa hannunku. Wanda ya raga mun gindin uwarsa,